Na rantse da Allah, Bazoum, Turawa basa ƙaunar shi yau, basa ƙaunar shi gobe. Da Bazoum da banza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wurin Turawa. Bal abinda Turawa suke so, 'yan Nijar ku sani gaba ɗaya, kowa da kowa, ƙasanku suke so, dukiyanku suke so, ba ruwansu da wani abu sunan shi Bazoum. Wallahi ba shiga taitayin mu. Wannan Turawan ba wasa suke yi ba. In kai kana wasa, ni na wasa, su ba sa wasa. Wallahi mu tashi tsaye tsayin daka mu kare ƙasar mu. Wani Tarayyar Turai wane ne? Wallahi ku sani, ba sa ƙaunar mu, ba wani wanda suke ƙauna illa iyaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. اللهم أخرجنا مخرج صدق وأدخلنا مدخل صدق. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم اجعل أمرنا سهلا إن شئت يا رب العالمين. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, yau muna 14 ga watan uku shekara ta 2026. To, kowa ya san abin da yake faruwa a kan ƙasanmu, ƙasar Nijar, ƙasa mai albarka, kuma kowa ya san halin da muke ciki a cikin ƙasarmu yau da shekara 2 zuwa 3. Tun lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo juyin juya hali a cikin ƙasarmu, muke cikin matsaloli da barazana ta muƙiya na cikin gida, 'yan ƙasa 'yan Nijar munafukai, da kuma Turawan mulkin mallaka, Turawan Faransa, da kuma miyagun maƙwabta da Allah ya jarabe mu da su, munana wanda ba sa ƙaunar mu ci gaba, da kuma halaye na 'yan Afirka, da ɗan Afirka shi kullum ya yarda shi bawa ne, ya yarda ya sai da 'yan uwansa, ya yarda ya sai da uwayen shi, ya yarda ya sai da dangin shi. Wannan ɗabi'a ce ta 'yan Afirka, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan uwana, kowa ya san halin da muke ciki yau a Nijar. Nan da kwana 2 a ƙungiyar Turawa a ƙarƙashin jagorancin Faransa za mu ce, da kuma miyagun 'ya'ya na Afirka wanda Allah ya tsine wa albarka, marasa albarka, da kuma miyagun 'yan siyasa wanda suke ba su da albarka namu na 'yan Nijar, an haɗu ana so a kawo bala'i a cikin ƙasar Nijar. A nan wurin muna kira ga 'ya'yan Nijar gaba ɗaya. Wannan maganan saɓanin duk wani kira ne da muka saba yi. Wannan kira ne ba na wasa ba. Muna ɗaukan abu da wasa mu 'yan Afirka. Wallahi tallahi, Turawa ba su da kunya. Bature bai san Allah ba. Bature ba da imani. Bature ba da mutunci. Wallahi Bature ba su ɗauki 'yan Afirka a bakin komai ba. Kuma wallahi Turawa, Allah ya gaya mana, kuma babu wani shege a duniya da zai ce mana Turawa suna ƙaunar mu yarda da shi, ko shi wane ne. Don Allah ya gaya mana cikin Alƙur'anin Allah, kuma mu mun yarda magana Allah ta fi ta uban kowa a duniya, ta fi ta kowane shege a duniya. Maganar Allah ita ce tabbatacciya. Turawa ba sa ƙaunar mu yau, ba sa ƙaunar mu gobe, kuma duk wanda muka Turawa suna ƙauna, to mun san wannan mutumin ba namu ba ne ba, nasu ne, mutumin banza ne, mutumin wai ko da wane ne shi. Wallahi ko ni na ga Turawa suna so na, na san na hallaka. Kuma ko ni na ga Turawa suna ƙaunata, suna so na, na san na hallaka. Haka dai Allah ya shaida mana, haka kuma Allah ya gaya mana, kuma yin imani da maganar Allah ita ce tabbatacciya. Na'am. Da wannan muke kiran 'yan Afirka da 'yan Niger, ya kamata mu yi karatun ta nutsu. Ya kamata mu tuna mustaqbalin 'ya'yanmu. Kuna wasa da wani son zuciya na banza na wohi.
Da wani ra'ayi na rashin gaskiya da wawanci na 'yan Afirka da aka wawantar da mu da wawanci na cewar kamar mu bayi ne har abada. Wallahi idan kuka yi wasa, wayannan Turawan awwal dai ba wanda wasu ke so. Baran fito muku a mutum, na san ɓoye ne da makafo sai ka dahwa shi ke sanin kana ganin shi. Na rantse da Allah, Bazoum Turawa basa ƙaunar shi yau, basa ƙaunar shi gobe. Da Bazoum da banza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wurin Turawa. Bal abin da Turawa suke so, 'yan Nijar ku sani gaba ɗaya, kowa da kowa, ƙasanku suke so, dukiyanku suke so, ba ruwansu da wani abu sunan shi Bazoum. Kullum haka suke a ƙasashen duniya. Duk ƙasar da suka shirya yi mata makirci akan biyan buƙatar su, sai su zara'ar da wata fitina da wata ƙarya da ita za su je su dirkaki wannan ƙasar da sharri. Ya kamata mu 'yan Nijar mu tashi mu san me muke ciki. Ni ɗan Nijar ne, kai ɗan Nijar ne, ke 'yan Nijar ce, ku dukkanmu dole mu haɗa kanmu. Maganan wani demokuraɗiyya, a'a an yi juyin mulki, a'a an yi ƙwacen mulki, a'a wallahi duk magana banza ce, magana wohi. Dan me mutum ke yaudarar kanshi? Me yasa za ku zama kamar daƙiƙai, jahilai, wawaye? Yau aka fara juyin mulki a Nijar? In dai kai ɗan Nijar ne, ka kai shekara 40 zuwa 50, ashe ba za ka yi hankali ba? Wani irin karatu kake so a yi maka? Wata gaskiya ce kake kira a kanta? Nijar ɗin yau aka fara juyin mulki a Afirka? Ha? Wannan Turawan, ka gaya mana ƙasar da Turawa suke so ta Afirka ɗaya daga cikin duniya kaf gaba ɗaya. Wani irin shashanci ne da wawanci ya same mu. Yanzu akwai ɗan Nijar ɗan halal wanda yake da ahalin shi da 'ya'yan shi da uwayen shi, wai a wannan karni, a wannan halin da Nijar ta samu kanta a yanzu, wai yake kiran wai a zo wai a yi wani abu na tashin hankali a cikin wannan ƙasar. Ɗan Nijar, ku gaya mana wata irin demokuraɗiyya ce kuke kira a kanta? Su waye ne? Dan Allah dan annabi kita, su waye asalin demokuraɗiyya yanzu a duniya? Ba Turawa ba? Ashe abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, ashe bai ishe ku wa'azi ba? Yanzu wannan abin da yake faruwa, ashe ba zai zama kai ɗan Afirka da wani ilimin ka cikin cokali na ƙarya, Faransancin banza, Faransancin wohi, ƙaryar banza, ƙaryar wohi. Kullum kun cika mana kai da shirme, kun kasa mana komai a cikin ƙasarmu sai ƙaryar banza, sai karatu, sai koyan karuwanci ko ƴaƴan mutane karuwanci, shi za ku kuke so mu dogara da shi. Yanzu ku tuna ku ga abin da ke faruwa a ƙasashen Gabas ta Tsakiya yau kwana kusan 14. Duk wani makami da ka sani a duniya wanda aka kera shi nukiliyar ne kawai za a ce ba ya amfani shi ba kan wannan bayan Allah. Dan me yasa aka yi musu wannan? Allah ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Babu abin da suka aikata, ba su wa kowa laifi ba, illa iyaka laifin su ɗaya: imani da Allah, yarda da littafin Allah, yarda da manzancin manzan Allah. Kawai shine kuskuren su, ba komai ba a duniya. Amma kuna kallo, amma wai har yanzu akwai wani wawa a Afirka, wani sakarai, wai yake kiran wai demokuraɗiyya, wai wane zaɓen shi aka yi. Saboda zaɓen wani a zo a kashe uwarka, a kashe ubanka. Ko kana ga wasa ne ake yi? Wallahi ba wasa suke ba. Ku ga irin makaman da suke ɗaukowa. Daula Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da iko, shi ke sarrafawa, shi ke yi. Wallahi aniyarsu a wannan kwana 14 yau wannan ƙasar da babu labarinta. Daula kiyayewar Allah da hikimar Allah da ya ba su. Kuma ba ku san wani ikon Allah ba. Wallahi aksarin 'yan ƙasar wannan ba su iya Turanci Ingilishi ba, su iya Faransanci ba. Yaren wannan da kuka rena na gado na uwa da uba, da shi suke kera komai, da shi suke kare kansu, da shi ake karatu a makarantunsu.
Amma mu la, kawai an ɗauki wasu 'ya'ya an ɓata musu tarbiyya, an ɓata musu tunani. Kai in ma baka iya Faransanci, kai ba ma bani Adam ba ne ba. Wai ɗan Hausawa, ɗan Bahaushe, wai shi gani yake ya fiddo Hausa ma yayi wani ƙasƙanci ne, wani wulaƙanci ne. Wai ka je na maka Hausa, Hausa, kuma kai Bahaushe ne, kuma shi wai so yake yi ya isar da saƙo zuwa wurin Bahaushe, amma wai dole shi da Faransanci zai ma wannan saƙon. Ya fara rabi Hausa, rabi Faransanci, rabi wani arnanci arnanci, rabi wani gwaranci, wai illallahu da haka yake kai ma saƙo, dole da haka za koye shi. Ila mata an maida an bayi ba mu sani ba. Wallahi mu shiga taitayin mu. Wannan Turawan ba wasa suke yi ba. In kai kana wasa, ni ina wasa, su ba sa wasa. Wallahi mu tashi tsaye tsayin daka mu kare ƙasar mu. Da babban 'yan siyasa na Nijar, ba zan ce gaba ɗayan ku ba, akwai rubabbu, akwai munafukan 'yan siyasa suna nan, da su ake wannan kulla-kulla, su ake wannan aika-aikar, da miyagun makwabta da Allah ya haɗa mu da su, wanda ba sa ƙaunar mu yau, ba sa ƙaunar mu gobe. Wa'inda suka ɗaga baki da suka ce ba sa ƙaunar mu tun fil azal, tun da aka juyin mulkin wannan, su ne dai har yanzu suke kulla mana wannan makircin, da na cikin gida da na waje. Akwai 'ya'yan Nijar, akwai maƙotanmu miyagu, duka da suna ake haɗuwa ake wannan makircin, da uwarsu kuma Faransa, uwar gijiyansu. Wani Tarayyar Turai wane ne? Wallahi ku sani, ba sa ƙaunar mu, ba wani wanda suke ƙauna, illa iyaka matsalar su kawai suke so su kashe. Matsala gaba ɗaya kwacokwam, duk makircin da suka yi a ƙasar Nijar, da yarda Allah da ikon Allah, Allah ya kare ƙasa ba ta ruguje ba. Dan akwai miyagun maƙwabtanmu wanda muka sani sun fito a ƙarara a social media, maƙwabtanmu ne, 'yan uwanmu ne, jininmu da yaranmu da, amma sun nuna a ƙuntata wa wannan sojojin da suka zo mulkin soja na Nijar, da gudu za su bar ƙasar. Kowa ya ji wanda kunnensa. Hakan ba ta faru ba. Sun yi masibar, sun yi takunkumin. Ina ji rabon Nijar, rabon Nijar, rabon Nijar da ta ciyar da kanta, rabon Nijar tun tana ba ta wuce miliyan 6 da ɗan ɗigo ba zuwa miliyan 7. Amma a kilalin shekara 2, wayannan gwamnatin da Allah ya kawo yau ga sunan suna so su ciyar da Nijar gaba ɗaya. In an ƙara shekara 1, shekara 2, wallahi sai kaga ba wanda zai je so wani abinci ya kawo shi ƙasar Nijar. Sun tsaye da Nijar da ƙahuwanta, sun yi tsaye. Amma wai har yanzu wai zaka ji wani wawa watsatse, watsatsen ƙwaƙwalwa wanda bai da hankali, wai yana wai ina ci gaban da aka samu. Ajal, duk abin da ake nema a duniya ba abinci ba ne ake nema. Akwai abin da ya fi abinci daraja ne duk duniya gaba ɗaya. Kowane irin gida zaka gina, idan gidanka akwai yunwa, ba gidan banza ba ne, gidan wohi. Akwai abin da ya fi yunwa, a kori yunwa, a raba ƙasa da talauci da yunwa. Da haka nake kiran 'yan Nijar, wallahi, da masu hikimanmu da masu iliminmu wanda suke son ƙasa, suke son 'yan ƙasa, lokaci ya yi a tashi a sake ɗamara cikakkiya kamila a fuskanci wannan barazanar. Kar ku ɗauke ta da wasa. Idan ni ina wasa, kai kana wasa, to su ba sa wasa. Illahi lazi, akan interest ɗinsu ba sa wasa, za su hallaka kowa, su kashe kowa. Kuma wa'annan shugabanni wanda suka gabata, hakika ba sa ƙaunar ƙasar Nijar, kuma ba sa ƙaunar 'yan ƙasa. Wannan abu ne wanda ke bayyananne. Kuma ina so in ja hankalin 'yan Nijar, magana ce muke ta fahimta, ta kare haƙƙinmu da kare haƙƙin ƙasarmu a halin da ake ciki a Nijar. Ku daina ɗaukar abu da wasa. Wallahi tallahi, duk abin da 'yan Nijar wannan watsatsin suke tunani, abin ya wuce nan. Tunaninku a yanzu akwai ta barazana da za a yi wa ƙasar Nijar, ko a yi wa 'ya'yan Nijar, ko a yi wa sojojin Nijar ta ci su? Babu wannan barazanar. Sai dai a yi ta yadda ba a so, a yi ta ɓatacciya. Kai da kake tsammani a kashe uwarka, a kashe ubanka akan san Bazoum, ko kana so ko baka so, kuma a kashe kowa da kowa. Abin da kuke so a yi kenan. Ku daina tunanin wai yau 'yan Nijar za su ja baya su razana. Ku daina wannan tunanin. Ku daina tunanin wai wata ƙungiyar Turawa Za ta iya sake mai da Nijar baya, ta mai da 'ya'yan Nijar baya. Ku manta da wannan tunanin, wannan waham ne kuke yi. Wa in kun san waham, wallahi waham ne. Wasu sojojin wa'innan wai ba 'yan Nijar ba ne su? Su ba 'yan Nijar ba ne ba, bal ma ba su fi wani asali ba Nijar. Amma kullum kuna mana maganganu, kai ka rantse da Allah ku shaye-shaye kuke, mashaya ne kamar 'yan ƙwaya, kamar ba ku san abin da kuke yi ba. Lokacin wasa ya ƙare. Wallahi duk abin da kuke tunani, da Turawan duniya za su ɗauko jiragen yaƙin su da komai, sai dai a murje ƙasar Nijar gaba ɗaya, babu sauran wanda zai rayu. Ku daina tunanin wai a yau za a sake komawa a cikin ƙasar Nijar bauta irin tana da kuka bautar da al'umma. Kuka bautar da al'umma, ku daina wannan tunanin, ya wuce. Wannan shekara 2 zuwa 3 wannan wallahi ta canza 'yan Nijar kuma ta canza tunanin 'yan Nijar. Na san abin da ya sa ba don kuke wannan shirman, ba kwa cikin ƙasar Nijar ne, shine sa kuna waje a ɓoye. A yau Nijar ba wanda zai sake maida ta baya. Kuma wannan sojojin da kuka gani 'yan Nijar, mutuwar su mutuwar 'yan Nijar ne gaba ɗaya, halaka su halaka Nijar ne gaba ɗaya. Ba sa halaka sai kowa ya halaka. Kuma ba ma fatan ɗan Nijar ɗaya ya gudun hijira, gara a tona kaburburan mu a cikin Nijar abin ne mu gaba ɗaya akan ƙasar mu, akan yancin mu, da mu sake rayuwa ta wulakanci a ƙarƙashin Turawa. Kuna wasa ne wallahi, kuna da wani tunani na rashin hankali. Wannan Faransancin na banza na wohi ku ajiye shi gefe guda. Ku musulmi ne, mu musulmi ne, ku dawo mu fuskanci alƙibla guda, mu gina ƙasarmu, mu kare 'yancin kanmu, shi ya fi mana sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala na da iko da yawa. Asa an yuhdisa ba'da zalika amra. Rubbama bayan wannan Allah ya sake wani al'amarinsa, a sake wani tsari, a sake wani lale, kai ma yadda da can ka wuce ka sake dawowa akan mulki. Amma wallahi da wannan hanyar da kuka fiddo za ku ɓata komai da komai ne. Duk abin da kuke tunani ba zai taɓa yiwuwa ba a wannan ƙasar a yanzu. Kuma wannan Turawan wallahi ba su da imani, kuma ba su da kunya, kunya ba su santa ba. Kun ga dai abin da suke a ƙasashen duniya, ya kamata ɗan Afirka ya san abin da yake yi. Na'am, ba sa ƙaunar ku, ba wani wanda suke so. Kun ba su da wani yanci na wani mutum bani Adam a ce wannan wai wani hukukul insan, wai sun san haƙƙin mutum, haƙƙin bani Adam. Wani doka ƙarya ce gaba ɗayanta. Kai ka san ƙarya ce, ni na san ƙarya ce. Dan me za mu yaudare danginmu da ahalinmu? Ƙarya banza, ƙarya wohi. Demokuraɗiyya ƙarya ce, demokuraɗiyya fasikanci ce, demokuraɗiyya nifaq ne akan addinin Musulunci, ba komai ba ne ba. Ba ta da wani alkhairi ga al'umma, sharri ce tun farkon ta har ƙarshen ta. Ya kamata mu shiga taitayin mu, mu zo mu yi tsaye akan ƙasar mu, mu yi tsaye mu kare ƙasar mu, kare yancin mu. Kuna kallon abin da wannan Turawan suke yi a ƙasashen duniya. Hauka muke ne ko kuwa me yake damun ku ne? Kullum da an motsa kaɗan, a Bazoum, a saki Bazoum. Ya kai, me kuke so ne? Shi Bazoum shi kaɗai ɗan Nijar? Ku kaddara Bazoum gaskiya gare shi. Idan shi a ce yana ƙaunar Nijar, yana son Nijar, zai yadda ya fito har ya riƙe ana jayayya da shi akan hallaka Nijar? Me yasa kuke rena mutane hankali kullum abu ɗaya iri ɗaya? Ha? Ƙungiyar banza, ƙungiyar wohi, ƙungiyoyin banza da aka zo aka tsara su na ƙarya na munafurci. Idan shi Bazoum gaskiya ne, ɗan ƙasar Nijar ne cikakke, mai kishin ƙasa, mai son ƙasa, mai son 'ya'yan Nijar, yanzu zai yarda saboda shi a hallaka Nijar kawai saboda ran shi kaɗai? Wallahi tallahi zai zama fida ga 'yan ƙasar Nijar idan shi mai kishin ƙasar Nijar ne. A fiddo shi a ce ya zaɓi ƙasa da a hallaka Nijar da a sake shi, wallahi zai ce gara a yanka shi a kashe shi akan ƙasar Nijar ta hallaka. Me yasa ku 'yan Nijar kullum kuke so ku jawo kanku bala'i da jafa'i a cikin ƙasar ku akan wata magana banza? An yi wasu ƙungiyoyi na banza na wahi marasa amfani. Me yake damun ku? Kuna tunanin za ku sake mai da ƙasar nan baya? Abu ɗaya za ku iya yi, za ku iya ku ɓata wannan ƙasar. In ma ba ku sani ba, ku sani wannan, mun san in kun samu dama za ku iya haifar da fasad. Ku sani daga nan kuma duk abin da kuke tunani ya wargaje. Ga Sudan nan a gaban ku, ina labarin ta yake yau? A ce yau an daina yaƙi a Sudan, sai ta shekara 20 zuwa 30 ba ta koma yadda take ba. Ina Libya take yau? Shekarar take cikin masiba da bala'i. Ina Syria?
Me yasa ba kwa tunani da hankulan da Allah ya baku? Kar ku yi wa kanku kuskuren da ba za ku taɓa marmarin ku ji labarin shi ba. Wallahi katuwa kaɗan kuka yi, za ku shiga haɗarin, za ku saka al'ummar ƙasar Nijar, ku saka kawunanku da 'ya'yanku wallahi cikin haɗarin da ku taɓa tsammani ba. Ga abin da ya faru nan yanzu, kamar wasa aka fara faɗa, yau kwana 14, abin da aka ɗauka kwana 1 za a ƙara shi zuwa kwana 2. Kowa duniya gaba ɗaya ta girgiza, kowa jiki. Yaƙi alkhairin shi da ribar shi kar a fara shi. Na'am, cin yaƙi da cin nasara a yaƙi, a kar a yi yaƙin, kar a fara, shine babban cin nasara kan shi. Amma har in an buga yaƙi, to kowa sai ya ji jiki a duniya. Na'am, mun sani abin da ya faru, magana ƙungiyar Turai, mun san ko menene a ciki. Farko dai akwai makircin Faransa, akwai makircin 'yan ƙasa 'yan Nijar, watsatsun 'yan ƙasa. Na'am, da muna jin kalmominsu, muna jin abin da suke faɗa akan wannan tafiya. Su ba su ƙi yau bala'i ya faɗa ƙasar Nijar. Mun sani sarai, mun san su kuma ko suwaye. Muna da ba'adin wasu irin su da kuma miyagun miyagun makwauta wanda kullum su kuma jafa'insu da bala'insu. Dan me za mu ci gaba? Dan me ba za mu dogara kansu ba? Kullum su zage mu, kullum su wulaƙanta mu, kullum mu mutsiyatan kai magana ma a ce ba mu yi magana, mu wawaye ne. Haka suke so kullum mu zauna haka. Amma da suka ga hakan bai yi ba, kuma shine ake sanyo irin wannan riguna ana dawowa da su. Wallahi 'yan ƙasa gaba ɗaya mu mu tashi mu yi tsaitsayin daka, duk abin da ya kamata mu yi mu kare ƙasar mu, da mazan mu da matan mu kuma da yaran mu. Mu fito gaba ɗaya mu cika ƙasar mu, mu nuna ƙasar mu muke so. In sun tashi kashe su kashe mu gaba ɗayan mu. Wallahi tallahi, kar ka yi fatan ka bar ƙasar Nijar gudun hijira, kar ka taɓa guri. Na'am, ka mutu a cikin ƙasar ka. Eh na'am, wallahi 'ya'yan Nijar, kiran mu ga kowa da kowa, lazim mu fito mu nuna wa duniya ƙasar mu muke so, kuma 'yancin muke so, kuma ƙasar mu ƙasar mu ce. Tunda ba mu je ƙasar wani muka ce ƙasar shi muke so, kuma mu zagi kowa ba. Kuma turan nan babu abin da suka yi mana banda ƙarya da munafurci da cin amana. Kuma ba kanmu za su hana alkhairi ba, ba su da wani alkhairi dama. In ka gansu a wurinka kana da abin lasa ne, riba ce, ba taimako suka zo maka ba. Su za su talauta ka, su za su kawo maka ƙwayoyin cuta su zuba maka, kuma sai za su baka magani sadaka. Ƙaryar banza, ƙaryar wai. Dukkan wannan karatun mun riga mun gama da shi. Yan wa'yan Niger, maza da mata, wannan magana kar ku ɗauke ta maganar wasa. Ya kamata 'yan Niger a fito a nuna wa duniya lalle muna son ƙasar mu, kuma lalle 'yancin muke so, kuma dole duniya ta ji mu, kuma dole kowa ya shaurare mu, kuma mu koma kan aikin mu zuwa ga roƙon Allah, mu ta roƙon Allah, mu ta salati zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah kare mana ƙasar mu. Amma fa sai mun yi tsaye, sai mun yi tsaye fa. Na'am, sai mun yi tsaye, sai mun yi tsaye. Wani bawan Allah ya shiga masallaci wani lokaci yake ta addu'a, Allah arzika shi, Allah arzika shi, Allah arzika shi. Daga cikin manyan malamai, ba zan iya zakara kowane ne ba dan karin yi ba daidai ba. Yace mishi, bawan Allah, innaka ta'lam as-sama ma tamtaru dhahab wala fidda. Yace mishi, kai ka sani saman nan ba ta ruwan zinariya, ba ta kuma ruwan azurfa. Ta yaya zaka zauna kai ta roƙon Allah cikin masallaci, Allah arzuta ka, Allah arzuta ka? Tashi ka je kai aiki ka nema. Kenan in an yi addu'o'i Allah ya kare, kuma sai mu tashi mu yi tsaitsayin daka, duk abin da ya kamata mu yi mu nuna wa duniya mu ma wuyan mu ya isa yanka. Eh na'am, kun da yadda kowa ke kare yancin ƙasar shi ko? To kare ƙasa bai yiwuwa da ragwanci, kun bai yiwuwa da tsoro. Dole ka sallama ranka. Na'am, mutuwa ɗaya ce, ko dai ka mutu ta kare haƙƙinka, ko kuma ka mutu na ajal, inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar, ko kuma ka yi mutuwa ta ƙaddari ne, lokaci ne ya zo. Kuma duk mutumin da ya mutu akan kare ƙasar shi ko kuma kare ahalin shi, wannan mutumin yana cikin mutanen da ake baiwa bishara da aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka 'yan ƙasa, lokaci ya yi mu fito kwanmu da furanmu, mu kare ƙasanmu, mu kare 'yancinmu. Wallahi wa'annan miyagu, ina kiran ku 'yan siyasanmu na Niger, wallahi ku ji tsoron Allah. Duk da ma wani bawan Allah ce ai ba a gaya muku Allah, to amma ba mu da abin da za mu gaya muku wanda ya wuce mu ce muku ji tsoron Allah. Ku ne kuke cuta wa ƙasar nan, ku ne kuka mai da ƙasar nan baya, Ku ne kullum kuke wa ƙasar nan zagon ƙasa akan wannan tsarin da ya zo, kuma kowa ya ga alkhairin da tunkaro Nijar. Kowa ya san abin da Nijar take ciki yau. Su Turawa baƙin cikin su, zaton su su ne kaɗai suke rayawa, su ne suke kashe suka, ƙarya suke yi. Ai abin da suka ɗauka, ai ta suke Nijar ba ta zama wata 2 za ta faɗi. Kuma sun ga ta zauna shekara kuma ta faɗi, kuma shine ai suka sake dawowa. To ga wanda yake musu bauta, dole a dawo da shi. Ai ba wata manufa bace daban. Yo, in dan sun ce suna son Bazoum, mu wallahi a wurin mu da mun ɗauko Bazoum, mun ɗauko Alƙur'ani mun ɗora, sai mu san waye Bazoum. Allah wallahi, Qur'ani kaɗai sai mar shaida mu akan wane ne Bazoum. Wai me yasa Turawa suke son shi? Sai mu ce gashi, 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 ga abin da Allah ya ce: "Lan tarda ankal yahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum." Wannan kada ya ishe mu. Turawa sun yarda Bazoum, Turawa suna son Bazoum, to wane ne Bazoum a cikin Alƙur'ani? Ba wani magana ba ce boyayya. Ka ɗauko Alƙur'anin Allah ka auna wai wane ne, ka yi mizan wai wane ne Bazoum. Kaɗai ya ishe ka hujja. Kar ma wani ce ka zagi wani, ka kawo wani laifi. A'a, ɗauko Alƙur'anin Allah ka auna Bazoum, ka auna Turawa, wane ne Bazoum? Menene matsayin shi a wurin Turawa? Me yasa suke son shi? Kawai shi kenan ya isa. Lan tarda ankal yahud, Yahuda suna son Bazoum, sun yarda Bazoum, to wane ne shi? Me yasa suke son shi? Hatta tattabi'a millatahum, bal huwa tabi'an lahum. Kawai bakin magana kenan. Wannan Qur'ani ne, aya ce mufassara, ba ta buƙatar wani tawili. Kowa ya san wannan ayar. In yau yaro ya fara zuwa makaranta, za ka karanta mai wannan ayar. Menene abin shan wahala? Ni ko na tabbata Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa sanin halittarsa. Akwai wani wanda zai zo mana wankin ƙwaƙwalwa na me? Ko kuka ba mu tsoro na me? Tsoron me zaka ba mu? Barazana me zaka mana? Wallahi baka da ita, baka da wuta, baka da aljanna. Wannan ce gaskiyar magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.